Ɗan Kanawa, ɗan Bahago na ɗan Kanawa. Ga jirge abin fito.
A masu mu, alhamdulillah rabbil alamin, yau gashi wato mun shigo filin damben jihar Kano, za a fara wannan dambe, damben mota.
Ta kawo shekarar 2020, za mu je da buɗe damban mai martaba sarkin Kano, damban sarauta na 2021. Mu dai Allah ya sa mun ga wannan ranar, waɗansu ba su ganta ba, Allah ya kiransu, Allah ya fi musu, irin su sarkin gida, su shafin auren tunga da sauran jama'a.
Gaskiya ne.
Yan kallo suna sanar da sunan malam da muke tare da su a nan wurin, da manyan yan kallo wanda kwanan su ya kare, Allah ya ci kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya kai mu cikin sa'a.
Amin.
Da haka
To kun je da ciyaman ɗan Liti yana bayani.
Kai ta gaba ko da Musa ya ko ba da Musa ya ba mu sani ba. Da aka samu je ga dan mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero 2021. Wannan damban da zan fara shine damban budewa yara manyan gobe. Wata rana sai sun gani a yanar gizo da su lokacin da ina yaro ne, lokacin ina yaro su masu su ba wasu tarihi. Don haka za mu yi dambe guda ɗaya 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 guda biyar masu kyau, kuma gobe za mu guda shida masu kyau, jibi za mu yi shida masu kyau. Daga nan za mu rinka bugawa, wanda Allah ya bawa ya bashi. Kuma ba za mu ce wa dole mun yi wa dole ɗan dambe sai ya zo, tunda ba mu kaɗai muke dambe a Najeriya ba. Muna da ƴan dambe da yawa wanda suke kamata su yi ana, wanda Allah ya bawa shi zai samu. Duk iyawarka, duk ƙarfinka, wata rana sai ka yi kula ba ka yi sai ka sa sanda. Da haka idan kana da ƙarfi lokacin da ya sa ka samu, idan lokaci ya wuce kana kallon wani zai samu.
To ga Abba Shagon nan Bature nan da shi da sarkin dambe wato Dogon Kyallu, za a yi wannan wasa kamar yadda kuke kallo. To ga Abba nan dai na addu'a, ga Abba nan na addu'a da shi da Dogon Kyallu, sarki wanda ya ajiye takobi, za a buga wannan dambe. To ga sarki Dogon Kyallu nan shi ma yana addu'a kamar yadda kuke kallo. To ga boka nan sarki. Ha. Wihu, za a yi ta ta ƙare. Ga sarki nan zai wasansa na farko da shi da wato To ga dai wato sarki Dogon Kyalle nan shi ma yana tasa addu'a, wato sarki na yin addu'a, Dogon Kyallu na yin addu'a. To ga sarki Dogon Kyalle nan ya je ya ba wa hakan sani. To ciniki ya faɗa, an riga an busa tsakanin Dogon Kyallu.
Sarki Dogon Kyallu, wallahi 2021 ya kawo takobi ya duka. La ilaha illallah, sarki ya duka. Sarki da shagon da bature ya mutu. Wallahi ya kusa.
A sama ana doka.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Su ɗaukar kamara ya haƙuri, kuna kashe wa 'yan damban ido. Ku yi haƙuri da Allah, ku kashe hasken kyamarar. Yau da Allah kowa da shafi kula uba da kai sarki. La ilaha illallah. Da wadannu na uba da kai. Kai kai.
To ga Abba nan ba ana cin kuna kwado tsakanin Abba da shi da sarki Dogon Kyallu.
Wala hawla wala quwwata illa billah al-azim. Wala hawla, wala hawla, wala hawla. Waziri da saura.
Ya kai duka ya je ya faɗi a hannun sarki dogon kyallu. Sarki ya fita, sarki dogon kyallu. To, masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ga dambe na biyu nan za a taka shi na wannan damben mota na sarauta, wato gaba bakwai baya bakwai, Bahagon Mai Maciji, wannan yaron wanda muke gaya muku dai wanda yake dan tashe shine daga ɓangaren kudu, shine mai hula. Shi kuma wancan ga nan Bahago nan, to Bahagon Shagon Sojoji daga ɓangaren Jamus shine mara hula. Ga dai damban nan, damban sarauta na mai martaba wato Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, ga dai damban nan.
Da shida ga bakwai baya bakwai, wallahi ga bakwai baya bakwai na Idris APC, na gari cuwa-cuwa na Bashari, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ga bakwai baya bakwai na Sabiru Fala, la ilaha illallah. Ga bakwai baya bakwai na Mutane na Amadu, ga bakwai baya bakwai na gari cuwa-cuwa to ba masha masoji. Wallahi wani ya ce ina yin ka inda kai zuciya, ya ce na tare kai musu gari, ya ce wallahi arewa tana zuwa ya suna, wallahi arewa tana zuwa ya suna, wallahi ga dabbar na an taka tsakanin Bahagon Shagon Sojoji da Bahagon Sani da Maciji. Mele ka samu ke kallo.
To ga dai damban nan.
Shi ne shagon shagon sojoji.
Shagon shagon sojoji shine mara hula mai gashi. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. Billahi lazi ya kai masa duka, shi ma gashi nan ya kai. Duk wanda ya haura layi ana da boyin akansa. Ga dai damban nan.
Wallahi ka sani ina gidan ubana, wallahi gidan ubana, wallahi wa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wallahi Allah ba ko shagon sojoji ba ko Sani mai Maciji, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Gurumsi, gurumsi da gurumsi, gurumsi. Soja wuta ka shirya, Bahagon Dage ka shirya. Soja wuta ka shirya, Bahagon Dage ka shirya. Soja wuta ka shirya, Adamu Bahagon Dage ka shirya. Soja wuta ka shirya, Adamu Bahagon Dage ka shirya. Soja wuta ka shirya, Adamu Bahagon Dage ka shirya. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Gaba bakwai baya bakwai, gaba bakwai baya bakwai, la ilaha illallah.
A Bahagon Mai Maciji ya yi nasara, ya yi kisa wannan damban mota kamar.
Musa Zani Kaduna in ishe su. Ina kare rediyo lahi a Musa, kiɗi ne kai gare ta tabbata ma koye akwai tabbata ma koye akwai. Muna faɗin bagobi ɗan tahe suna bagobi ɗan tahe. Abin ga son katse da kai. Na Alhaji bawa ina mazan da ka Katsina ke tuwon tudu garin ɗan marna. Kumi a gare ku ba ku da tsoro mai tururuwa mai gahiya. Ku ma godiya ga Alhaji. Alhaji Rabe masu injin murtsatse, godiya na kai mai. Gaba ɗaya kyauta. Na gode. Mugun mugu taho. Ko mai ismin bugun diyan rinji. Ga farau na Musa mai lalle. Bugu guda ka san ƙauyanci ne ko bai daɗa ba sai an sai an taya. Gaba soja da kai. Alhaji Hussein.
Opening aka yi, yara ne aka ɗauko su suka yi opening a wannan dambe dai na mota kamar yadda kuka gani. Wannan ne damben farko wato na damben sarauta. Gashi nan dai Shagon Shaktima. To Shagon Shaktima da Shagon Saiwa. Shagon Shaktima dai shine wato daga ɓangare na Jamus, shine wato kamar yadda kuke kallo.
Shagon Shatima na huɗu, la ilaha illallah, hankali Shagon Shatima, hankali Shagon Shatima, saka faɗi, ga tabbatar Shagon Shatima da shi da Jamus gaba kure, la ilaha illallah, 2021, da kuma mai martaba sarkin Kano, 2021, wallahi tabbas sarauta, group C, la ilaha illallah. Wallahi shi Shagon Shatima, kare kare Shagon Shatima, kawar zarjarawa, da mai wasu ce kawar zan, kawar zan Shagon Shatima, kawar zan, kawar zan Shagon Shatima, babban sarauta, na uba da ke, la ya zakari, zakari Shagon Shatima, zakari ya ubanka, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. 2021, wallahi Shagon Shatima, kono ya ce, kana wa Allah, kana wa Allah, da kawo mana kisa, la ilaha illallah, ta kulawa.
To 2021.
Ya ce muna nan, muna uban nan. Ta, Shagon Shatima jaka, ya gaci wallahi, wallahi ba kuna ya Shagon Shatima, kun yi minti 1 da rabi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Na bara da gwamnati za ka faɗi ne game da wannan dabban ba za ka faɗi. Inda ana haka, inda ana haka.
Ha! Turka turka turka, ga dai da nan Shagon Shaktima, Shagon Shaktima ga shi nan dai, wato da alamun ba Shagon Shaktima ya gaji wallahi. To ga dai damban nan ana yi, damban sarauta na jihar Kano, ga dai damban nan, damban sarauta na jihar Kano, ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, damban sarauta na jihar Kano, ga dai damban nan. To ga dai damban nan an dawo kamar yadda kuke kallo. Shagon Shaktima ya buɗe wuta a dai damban nan.
Wallahi murnar kai mai girma Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, mika sanda Sarki Husaini in ko za ka ce mani. Shi ne gaskiya ya Ubangiji bishi na mashakiwa, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ga tabban da ana bugawa labaran da kuma da zaka ce ne, wala hawla wala quwwata illa billah.
To ga dai damban nan kowa ba ya gaji ba. An fara damban wahala billahi lazi. Damban sarauta dai gashi na to a cikin damban dai gashi na dai. Shagon Shaktima ya gama gajiya. To ga damban nan an koma turmin ƙarshe kamar yadda kuke kallo. An koma turmin ƙarshe a dabban.
Ya ba samu duka yake gaban dankali, wallahi ya ki motsawa, ya gaji. To ga su Dogo Mai Takwasara sun shigo fa. A damban mota na sarauta akwai wahala a cikinsa fa. To Allah da kiyaye. Ah, ya kuma tsayawa wallahi, ya kuma samas. Ga nan sai duka yake kamar dankali ya tsaya. Subhanallahi. Ya gaji wallahi da duka, ga yana yana haki, ya rasa yadda zai da shi. To.
Wala haula wala quwwata. Sauran ku safa 25. Shagon Shatima ya ce fa inda ba buge ba, ba za a buge ba. Wala haula wala quwwata, kallon kallo kura kallon kura. Wallahi kuci na rami. Wallahi bai ya leka ya ce wala ba zai hannu na ba. Wallahi ga su suna kallo. Fasha fasha ba ba ta bai. Sauran ku saƙon 5. Doke tsoro. Wallahi dole ta kuma ta san ƙarfi ta kashe ba ta ɗauka ba. Ko mutuwa ta san nauyi.
To.
In ta kashe ba ta ɗauka ba.
An cire shagon Shaktima, shagon Shaktima ya ji. To, damban farko kenan wanda ya fara winning. To, masu kallon mu ga damban nan tsakanin Adamu Bahagon Dage da shi da Soja Wuta Wuta, ga dai damban nan. Labari ya zo ya riƙe ya raba. Soja Wuta Wuta dai shine wanda bai da dauri. Adamu Bahagon Dage shine mai dauri a kansa kamar yadda kuke kallo daga ɓangaren kudu. Ga dai damban nan kun yi da gani, Soja Wuta Wuta shine daga ɓangaren Jamus kamar yadda kuke kallo. Bilal yaro ne mai zafi, amma fa Adamu shi ma mai zafi ne kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan, ga dai damban nan ana yi kamar yadda kuke kallo. Adamu dai, Adamu Bahagon Dage dai wato sa'an su ne ba sa'an su ba ne. Ya girme musu a dambe, amma ba ga nan dai da koko koko da fada fada. Gashi nan dai dan man ake yi kamar yadda kuke kallo, amma dai ga dai damban nan a za dai mu gani yadda za ta kaya. Soja Wuta Wuta, Adamu Bahagon Dage, Soja Wuta Wuta, Adamu Bahagon Dage. A ga dai damban nan. Adamu Bahagon Dage da shi da Soja Wuta Wuta dai ana ciwa dai, ga dai damban nan dai. So kamar ce ba sa'an san damban sa ba ne ba, amma dai shi ma dai yaron shine wanda ya fito semi final wanda suka yi a kwanakin baya da shi da Manin Garkuwa. Manin Garkuwa ya cire shi da kyar, amma dai yanzu ga dai shi nan shi da Adamu Bahagon Dage damban sarauta na mota. Za mu gani yaron bai na da ƙoƙari, ga idan ya shiga, amma bai ina ya kashi ya jallaba, wallahi ya samu, amma bai ina Adamu ya cinye. To ga dai damban nan dai a har yanzu dai kuma ya kai hari ya dawo ya yi slack. Saboda haka za mu gani yadda wannan wasa zai kai ya kawo ya zai kaya. Damban mota ne dai kamar yadda muke gaya muku na wannan sarauta, damban sarauta ne gashi nan dai mai rabo ka ɗauka. A wato 'yan damba dai ga su nan barjar, ga su Dogo Mai Takwasara can kuma inda nake nuna muku su a zaune, kowa dai na jiran ɗaukar wannan mota. Za mu ga yadda abin zai kasance. Soja Wuta Wuta da shi da Adamu, ga dai damban nan. To damban dai na yi kama da koko koko, amma labari ya shigo ya raba. Ya je da ce a je a buga dai mu gani dai inda ake yi. Adamu dai gashi nan dai, kowa mai zafi ne a wannan dambe. Za mu ga inda za ta kasance kamar yadda kuke kallo. Soja Wuta Wuta daga ɓangaren Jamus, Adamu Bagon da ke daga ɓangaren Kudu. Ga dai damban nan, Musu Kano ita bai kika muku wannan dambe a garin jihar Kano, damban sarauta na mai martaba Aminu Ado Bayero, wato 2021. Gashi nan dai. A ya riƙe hannun fa, labari ke da kallo, labari ya riƙe hannu, labari ya shiga ya busa ya gani. Yawwa, na kuma rabawa ga nan dai, kowa dai mai zafi ne, kowa dai yin zauzayi ya ruba da shi a iya kashe shi a wannan dambe. Za mu gani yadda za a yi, a buga mana mu gani. Ga dai damban nan. To kowa ya ƙone fa, jira yake gaya za a yi. To ai shi kenan. An dawo da turmin kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, ga dai damban nan.
Ranar Lahadi in ta zo muka tashi da dangan safe, arniya ta tara mani hannu in ɗauki kuɗi in ba da. Dan gwamba ban daɗi ba kaina ta canye kuɗin mai ganga ba shi ya ban haushi ba. Sai mun shiga ɗaki mun kwanta, ta tabbata na bacci, sai ka bar ni a ɗaki kwance ka ba wani ƙato ne. Aikin banza a ban ƙauna, aikin banza a ban ƙauna. Dan dan da mun ne maka waƙa, dan ka sami kuɗi ka sako, ka bar mu da ije, ɗauke ka jira mun ne wayo, kun ka nike zaga. Ko ka sa saba gindi kenan. Ka sa saba gindi. To wallahi ina gaya maka bai kan tuke, Allah ya baka da ciwon gindi. Wallahi ina gaya maka mono, Allah ya baka da ciwon gindi. Eh. Ta kuma muna da ɗaurin aure na shagon Buhari mai baki Musa mai roƙo baka ci ba ne. La ilaha illallah, an koma a duba kada na kawo ba zai kai labari ba. Soja wuta, wallahi Sani Kurna ya ce a gaya maka soja kar ka bari bi ya tsoro ya za a yi kutun tuwo ya gargaci in ji soja kai wuta ba ka faɗi nuna uban da aka kashi da baya ya mutu ya mutu da ya kura uban da kai. La ilaha illallah, 2021 2021, banda kokowa, banda kokowa da fali, banda kokowa da fali. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Soja wuta, wuta soja, wala hawla wala quwwata, kaga saboda da ya tsoro wallahi ana kashi da bala sauranku safa 40, wala hawla wala quwwata illa billah. Gaji wallahi, adamu ya gaji kure, wallahi adamu ya gaji wallahi. Mai salati ya ce wayo da kaina, wayo da salati na addu'a, mai salati ya kira mana mai salati, wallahi na wa malam ya ce. Jama'a, shagon Buhari yana gayyatar 'yan uwa da abokan arzika ɗaurin auren shi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, wanda za a haɗa nan kankaran kutare, za a tafi 'yan tsire, daga nan kuma za a tafi Rimin Kebe a ɗan tamashe daidai gidan bulan mai kaji da misalin ƙarfe 10. Sannan kuma akwai dambe wanda za a yi da safe a ƙofar gidan su shagon Buhari ranar Lahadi. Ta za mu zuba jihu daga arewa, to arewa ne, arewa ta fara buɗewa. La ilaha illallah. Ɗaya ɗaya ya buɗe. Je ka sami kuma ka gani, kana ce an buga babuwa. Je ka, je ka ta alamu ba da ya wuce. Yanzu dogon shari'a da shi da Musa kewa da Adamu Musa bai rabuwa kewa da Adamu samu abu. La ilaha illallah.
To masu kallo, an shigo zundun manya kuma a wannan dambe ga zundun manya nan su ma za su fara. To shagon Aleka da shi da wato Garko Bakon Musan Kaduna.
Garkuwa kenan, garkuwa, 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 shagon Bahagon Musan Kaduna ga damban nan.
Shagon Bahagon Musa Kaduna da shagon Alela.
Ta.
A tarihin damban nan na sani shagon Alela ba a taɓa cire shi na farko ba, sai ya kai can sama can wurin birkin sa inda zai birki wuri ɗaya ne, wurin sa Alƙalin Bello su Mai Takwasara can yake birki. A tarihin damban nan shagon Bahagon Musa sai kayi da gaske. Na raba girman Allah na Alela bai taɓa fita ba ranar farko a ce an ce shagon Alela ba taɓa gani ba. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Shagon Bahagon Musa Kaduna na ga ta zaburo kai kallo. Alƙalin Bello ya ce a gaya maka wallahi yana nan tafe ka shirya ku taho tare. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Salhaba gobe eh mubarak gwamba a gaya maka in ji mai unguwa tafiya ne ya ce wai gidan nan ka haƙura da shi ne, amma har yanzu ka taɓa alƙalin Bello ba sun gumi ba a neman ka sai ka baci. Wallahi ga ranar da ko mutanen arewa, ga ranar da alƙalin Bello ta baci, ɗan arewa na neman ka sun gumi ba a neman ka sai ka baci na Bello. Wallahi ga ranar da ta zo. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Gare ka labaran dan gwamba ban ji kace komai ba, kana ta baci ba da ake nema.
To ga dai damban nan wallahi gashi nan shagon Aleka gashi nan dai buga wake billahi lazi garko Bahagon Musa gashi nan dai duka ke kaiwa ba ya shamaci shagon Aleka dai yayi masa ƙwaya biyu kwakwara, amma ba gashi nan dai shagon Aleka ya matse shi a ƙarshen layi dan yanzu motsi kaɗan zai yi shagon Aleka ya tura shi waje, amma wallahi ya yo layi ya dawo. Gashi nan kawowa yake shagon Aleka da shi da shagon Aleka ga dai damban nan shagon Aleka, shagon Aleka damban ake yi.
Shi ne baji da Allah wani na rashi ta yes ko no. Na bari dan goba ya ki da sarki ga sarki nan